Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na 33.
Sosai kan ta rige wani irin sarawa zuwa yanzu sosai zuciyarsa ta kagu da sansanin wace ce Danin. Da tsawon lokacin da suka kwashe kenan ƙarya take musu koko me? Wace ce ita? Shin da gaske ba ta da iyaye ko hakan ma duk shiri ne? Sai da cikin ƙanƙanin lokaci ya ji ƙwaƙwalwarsa na neman kare ta ta hanyar ɗarsa masa tunanin hakan bai da nasaba da dalilin shigowar ta gida. Tunanin nasa ya katse lokacin da ya jiyo muryar Abi na faɗa. Dan gidan mata da kake aure? Kana nufin mahaifiyar yaron na raye? Da sauri ya jinjina kai yana faɗin. Kwarai kuwa, a mamaki fa yana neman kashe Tarik a tsaye. Yana da ‘yar uwa? Abin da ya fi damun Tarik ya faɗa yana kallon baban da sauri ya ce, Eh, yana da ita, yanzu haka ma tana tare da mu. Ya magana yana jin daɗin yadda suka fahimce shi ya kuma gane da gaske Amir ɗin Inna Wuro ne wannan ɗin. Neman waje Tarik ya zauna yana jin wani numfashi da ƙyar. Shin wace ce da ne? A kullum yana son sanin amsar tambayar tasa, sai dai a wannan lokacin adadin yadda yake son sani ko ita wace ce ya ƙaru. Ya hawa irin sosai ɗin nan, bayan wajen minti 2 ba tare da kowa ya ce komai ba zuwa can Abi ya ce yana kallon baban. Ina son ganin mahaifiyar yaron nan da kuma ita kanta ‘yar uwar tasa. Cike da mamakin dalilin Abu na son ganin su ya ce, Da kanka yallaɓai? Jinjina kai Abi yana miƙewa don ya san da gaske abin da ya faɗa shi yake nufi. Hakan ne ya sanya su miƙewa su ma kusan a tare. Yanzu ma kuwa, ya faɗa don sake tabbatar masa da hakan. A jiya zuciya baba ya sauke cikin ransa yana fata kuma dai menene ya kasance ba ni babban abu bane. Daidai lokacin wayar Abi ta soma ƙara cikin girmamawa baba ya miƙa masa wayar. Ya karɓa ganin kiran amininsa ne ya sanya shi ɗagawa yana kara wayar a kunnensa. Kusan mintuna 2 ya shafe yana wayar kafin ya sauke ta. Ya ɗan aje numfashi kafin ya ce yana kallon Tarik inda shi ma jiran abin yake su fita tare dan yau komai ake ciki idan har da gaske da ɗin wacce suke nufi ce to yana so ya ganta da idanuwansa. Ka kuma ba ita bace ba idan ya gani da idansa yana ganin zai fi daina kokonto. Abubakar, baban Abdul ba shi da lafiya. Asibiti na nufa yanzu haka. Ka je duk wani abu da ya kamata ka yi, za mu yi magana zuwa anjima. Idan da dama zan shigo. Allah ya ƙara lafiya. Shi ne abin da ta riga iya faɗa kawai idan duk wani hankalinsa ya tafi kan gidan Alhaji Abubakar ɗin da za su je. Amin. Abi ya amsa gaba ɗaya addu'ar da suka yi sannan ya fice daga ɗakin suka rufa masa baya. Da kansa yake driving dan gani yake idan da wani zai tuƙa su za su daɗe ne ba su je ba. Da haka kwatancen da baba ke masa ya bi har suka isa zuwa gida. Shi dai baba jiya yake kamar ya tambaye shi haɗinsu da Amir ɗin da kuma dalilin da yasa suke neman Inna Wuro da kuma ita kanta da ɗin. Amma dai sai ya shiru tun daga su Allah ya kawo su cikin gidan zai gani. Sanda zuwa baba. Ya ambara ya faɗa yana kallon Alhaji Abubakar da ya fito daga cikin motar. Yauwa, ya amsa da hakan yana ɗan dakatawa sai kuma ya ɗora da faɗin. Je ka sanar da innaku ga baƙo nan zai shigo. Ambatar baƙo da yayi ya sanya shi kallon cikin motar. Ganin ba su kusa ya sanya shi faɗin. Barka. Ɗan murmushi kawai ta riga yana ɗaga masa hannu dan gaba ɗaya hankalinsa ya tafi zuwa cikin gida. Daga haka Mubarak ya shige cikin ɗaki. Bayan wajen minti 2 sai gashi nan ya fito ya sanarwa da baba su shiga. Yallaɓai mu je ko? Ya faɗa yana kallon Tarik. Girgiza kai kawai yayi dan ba tun yau yake nuna baban wannan girmamawa ta yi yawa ba. Tunda ba sa'ansa bane amma har yanzu ya kasa dainawa. Ba tare da ya ce komai ba ya fito daga cikin motar ya shiga takawa a nitse. Da sallama ɗauke a bakin kowannensu suka shiga cikin ɗakin. Innaura da ke zaune cikin hijabin da ta saka yanzu ta amsa. Ƙarasawa suka yi suka zauna, ta rige kalle ta. Bai taɓa ganin ta ba, amma kuma idan ba idanunsa ne ba su gani daidai ba tana kama da Daniel. Sai dai bai sani ba, ko dan zuciyar shi ta gaya mishi cewa wannan ɗin mahaifiyarta ce shi sa ya ga kamannin. Neman waje ya zauna bayan baba ya roƙe shi da ya zauna akan kujera. Barka da wannan lokacin. Ya ambata a nitse. Barka dai, an zo lafiya? Alhamdulillah, ya amsa da haka. Ɗan gidan mai gida ne, Tarik. Baba ya katse shirin da yawan zo cikin ɗakin bayan gama gaisawarsu. Amma shi Inna Wuro ta kafin ta ce, Allah sarki, barka da zuwa, bari ka maka ruwa. Da a babu damuwa, na gode. Ya katse Inna wurin da faɗin haka, sai dai cikin nadama ya ƙarasa dan bai yi tunanin abin da za ta faɗa da ƙarshen kenan ba. Yana tabbacin sunan da take ƙoƙarin kira, sai dai kafin ta fara faɗa ɗin shi kuma ya riga da ya fara maganarsa. Wannan ita ce mahaifiyar Amir kuma mahaifiya ga Daniel. Baba ya faɗa yana kallon Inna Wuro kafin ya ƙare maganar idanunsa akan Tarik. Cike da mamakin bayanin mijin nata ta ɗaga idanuwanta ta kalli Tarik. A jiya zuciya ta riga sauke kafin ya ce, Wato wani al'amari ne cakuɗaɗɗe mai sarƙaƙiya kuma mai ɗaura kai. Yana dakata a nan gaba ɗaya kwanyarsa a cushe take, abubuwa da yawa sun haɗu cikin kwanyar tasa sun cakuɗe. Da gaske wannan ɗin da yake gani a gabansa ita ce mahaifiyar da ne? To amma ya batun da nan ta sanar da su? Shi kansa a yanzu haka yana buƙatar ƙarin bayani.
Sai dai sanin sun fi shi son ƙarin bayanin abin da ke tafi da shi yanzu nan ya sanya shi gyara zama don sanar da su abin da ya kawo shi. Danin! Baba ya faɗa da ɗan ɗaga murya don zai so duk abin da Tarik zai faɗa ya kasance tana wajen. A kira na farko bata ji ba, sai a kira na biyu ta amsa cikin siririyar muryarta, sannan ta yafa mayafin rigar jikinta ta fito da sauri zuwa cikin falon. Ƙarasawa ta ba tare ta lura da wanda ke cikin ɗakin ba. Tana ƙoƙarin zama idanuwanta suka sauka akan fuskar Tarik, wanda shi ma ita yake kalla. Cikin lokaci ƙanƙani zuciyoyin kowannensu ta buga. Kusan a tare dukan suka limshe idanuwansu. Tarik ɗauke kansa ya har lokacin bai buɗe idonsa ba, yayin da Danin ta ji ƙafafunta sun ɗauki rawa, bugun zuciyarta ya wargatse. Yayin da idanuwanta kuwa suka kawo ƙwalla ko ina jikinta ya hau rawa. Dalili kenan da ya sanya ta durƙushewa a wajen ba tare da ta shirya ba. Babu wanda ya lura da haka a cikin su, da haka baba ya ce, "Muna sauraron ka, Tarik." Abin da ta ji baba ya faɗa shine abin da ya haddasa mata bugun zuciya. Menene ya kashi gidansu? Me yake ƙoƙarin faɗa wa iyayen nata? Ta yaya aka yi ma ya san tana cikin gidan? Sai da ya sauke numfashinsa da bugun zuciyarsa ya sauya kafin ya soma faɗa. Kafin na kai ga muku bayanin haɗuwata da Amir, zan so ku fara sanin dalilin zuwa na cikin gidan nan. Dalili na ku na zuwa cikin gidan nan da na sanar da ku cewa kukan da kuke akan Amir to ya zo ƙarshe. Domin kuwa Amir na nan da ransa a yanzu haka da nake muku magana. Cikin wani irin tashin hankali, Inna Wura da Danin suka miƙe kusan a lokaci guda. Gaba ɗayansu kallonsa suke yi idanu a waje. Hatta baba ma kallonsa yake cike da mamakin farcinsa. Amir bai mutu ba. Abin da ke ta musu amsa kowa kenan cikin kunnuwansu. Inna Wura ta kasa jurewa bayan ta yi ƙoƙarin danna ƙwallon take ƙoƙarin saukowa daga cikin idanunta. Kar kai mana wasa da zuciyoyi rauni gare su, musamman kuma ma akan Amir. Mun riga mun fawwala wa Allah komai. Shi ne ya ba mu Amir kuma shi ne ya karɓe shi. Idan ka ce za ka tuna mana da mutuwarsa, ka yi wasa da hankulanmu, kuma daga baya ka sake tabbatar mana da cewa Amir ya mutu, za mu cuta matuƙa, domin kuwa mutuwar za ta dawo mana sabuwa ne. Ina ta ƙare maganar rauni na bayyana a cikin muryarta. Da gaske nake yi, ina mai tabbatar miki ko yanzu ke buƙatar shaida da zan tabbatar miki da Amir bai mutu ba, zan nuna miki ita. Abu ɗaya ne na sani, zan kuma sake tabbatar miki da shi, wato Amir bai mutu ba, yana nan da ransa. A natsayin Naura ta mai da dubanta kan Danin da har lokacin take kallon Tarik. Idan kalle ta sosai za ga yadda jikinta ke wani irin karkarwa kamar da ke cikin kankara lokacin sanyi. A hankali inda wurin ta shiga takawa inda Danin take, tana zuwa ta saka hannunta ta riƙo Danin ɗin. Da ta iya buɗe bakinta ta ce, "Danin." Ko bata faɗa ba ta san me take nufi. Inna na son tambayar ta gaskiyar zancen, shin ƙarya ta yi musu kenan dama ta ce Amir ya rasu ko kuwa? Ko kaɗan ba ta zargin ɗiyarta, amma kuma idan har gaskiya ta riga faɗa, menene ingancin labarin da ita da Danin ta ba su akan abubuwan da suka faru lokacin da ba sa tare? Shi menene gaskiyar al'amarin? Danin ke da gaskiya ko Tarik ne ke da gaskiya? A hankali Danin ta shiga takawa zuwa inda Tarik ke tsaye. Baba da Inna Wuro suka bi ta da kallo. Zuwa lokacin hawaye tuni sun fara sintiri akan kuncinta, wani na bin wani babu tsayawa. A hankali ta lamshe idanunta ta aro jarumta ta yafa, ta haɗiye tsoro da razanin da ke ci gaba da rikito mata. Sannan ta soma faɗin bayan ta luma ƙwayar idanuwanta a cikin nasa. Kada ka ce min ka zo gidan nan ne kawai don ka raba ni da mahaifiyata. Asila ka na rasa ɗan uwana, a haka nake kallon ka, zan kuma ci gaba da kallon ka har abada. Tunda baka bani damar yi maka bayanin wace ce ni ba, menene silar shigowa ta gidanku? Baka saurare ni ba, ba kuma ka yi min bayanin wane ne kai ba. Shin kai ne kake ɓuya a bayan sunaye biyu kake abin da ka ga dama? Ko kuwa ya abin yake? Duk baka bani wannan amsar ba, baka bani wannan damar ba. Yanzu kuma ka shigo gidanmu kana faɗa wasu irin maganganu. Shin mene maka a rayuwa ni kam? Kai haƙuri don girman Allah, wallahi har abada ba zan sake bibiyar rayuwarka ba. Wancan ɗin ma na yi ne da dalili. Ganin ban samu nasara ba kuma na watsar, har abada kuma ba zan sake waya ba. Kalli iyayena don Allah ka sanar da su ba gaskiya kake faɗa ba. Domin akan idona Amir ya mutu. Kar ka yi amfani da wannan wajen rama abin da na yi maka, don Allah ka yi haƙuri. Ta ƙare magana tana fashewa da kuka. Rantsa ido Tarik yayi yana jin yadda zuciyarsa ke harbawa. Ya buɗe idanuwansa ya sauke a kanta a lokacin ta zube a wajen. Baba da Inna Wuro kallonta kawai suke yi dan sun kasa fahimta abin da take nufi. Ta san Tarik ɗin ne? Idan ta san shi a ina, menene haɗin su? Kamar ba muryarsa ba ya buɗe baki bayan ya ɗan ciji leɓensa ya ce, "Ba da niyyar komai na shigo gidan nan ba da nan sai alkhairi. Daga sai nake faɗa miki Amir bai rasu ba, ki tsaya ki saurare ni." Ya magana ko haka zai sa ta sassauta ta daina kuka. Girgiza kai kawai take yi tana ji kamar ƙwaƙwalwarta za ta ruguje. Ta zai ce mata Amir bai mutu ba bayan a gaban ta ya rasu? To idan bai mutu ba tsawon wannan lokacin yana ina ne? Zuwa ya raina wa mahaifiyarta hankali kamar yadda ya ƙoƙarin raina mata? Mutuwa Amir ta da mata sabuwa, don haka miƙewa ta da sauri ta faɗa cikin ɗakin su. Ta ci gaba da rera kuka cikin zafin zuciya da na sanin Tarik a rayuwarta na sake ƙaruwa. A rantsa idanuwanta Inna Wura ta cikin rashin sanin abin yi. Ta rasa me ya kamata ta yi, wa ya kamata ta saurara. Wane ne zai zauna ya mata bayanin wannan cakuɗaɗɗen al'amarin?
Tarik, sanar da mu abin da kake so mu sani. Tun daga farko nake son sanin menene ya faru. Menene haɗin ka da Danin? Ka santa ne? Maganar da kake faɗa akan Amir yanzu da gaske ne? Don Allah ka sanar da mu gaskiya, kar ka ɓoye mana komai. Ko da hakan na nufin akwai laifinka a ciki, don Allah, don Allah ka sanar da mu. Ta ɗan maganar baba, da haka sai ta ɗaga kanta ta kalli Tarik ɗin tana jira ta ji abin da zai faɗa. Gyara zamansa Tarik yake yana tunanin ta ina zai fara. Bayan shuɗe mintuna wajen 5 ba tare da kowa ya sake cewa komai ba, ya buɗe bakinsa a nutse ya fara bayar da labarin abubuwan da suka faru tun daga haɗuwarsu da Danin, ba shi oda, shigowar ta gidansu, aurensu, korarta da ya yi daga gidan har zuwa yanzu da Amir ke can a asibiti. Shiru yawan cikin ɗakin na tsawon mintuna masu yawa ba tare da kowa ya ce komai ba. Hawaye ne kawai ke sauka daga idanun Inna Wuro ba tare da sautinsu ya fito fili ba. Ta rasa me za ta ce ita kam a daidai wannan lokacin. Wannan al'amari ya matuƙar girgiza ta ya kuma ɗaure mata kai. Halayen ɗan adam ya sake bata tsoro. Ha kawai sai take jin abin kamar almara, yanzu kenan da gaske Amir na nan a raye. Iko sai Allah. Baba ya faɗa yana jin da ƙarfin ikon Allah. Sai dai shi ma daga haka bai sake cewa komai ba. Ya shiru yana ci gaba da tunanin abubuwan da Tarik ya faɗa. Lalle Allah mai girma da ɗaukaka. Ashe kai ne wanda yarinyar nan ta aura? Dalilin shigar ta gidan naku ma duk shiri ne? Ya ilahi. Baba ya sake faɗa bayan shuɗewar wasu mintuna. Dan motsa jiki kawai Tarik ya ba tare da ya ce komai ba, wanda hakan ke nuni da ya ji abin da baban ya faɗa. Ki haƙuri ki daina kuka, Allah ne ya dube mu, ki kwantar da hankalinki, Amir zai warware. Za mu kuma ci gaba da rayuwa da shi insha Allah. Jinjina kai kawai Inna Wuro ke yi har zuwa lokacin ta kasa furta komai. To ta buɗe baki kuma ta ce mi. Baba, idan babu damuwa dan Allah ina so ne magana da Danin. Jinjina kai baba kafin ya ce, a'a, ba ta huce haka nan yallaɓai. Ka je in Allah ya kai mu ko zuwa nan da kwana 2 ne sai ka zo ku yi magana. Dan shiru ta rige bai so hakan ba, amma ya zai yi. Dole ya na'am da hakan ya dan sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, na gode sosai. Da sauri baba ya girgiza kai ya ce, a'a, ai mu ne da godiya, wallahi ka daina gode mana. Dan murmushi ta rige yana miƙewa a nutse kamar wanda baya so a ji me zai ce, ya ce, a huta lafiya. Daga haka ya saka kai ya fice daga cikin ɗakin. Taka masa baba ya zuwa wajen motarsa yayin da Inna Wuro sai a lokacin ta samu damar miƙewa ta shige cikin nata ɗakin. A nutse take takawa zuwa cikin ɗakin tana kwance har zuwa lokacin akan gado. Fuskar ta a buɗe take ta yi fayau, alamun da zai nuna maka ta ci kuka har ta ƙoshi. Danin, Inna ta ambata a nutse tana kallonta. Da sauri ta ɗaga kanta ta kalle ta don bata ji lokacin ta shigo ba. Sai ta tashi zaune sosai tun kafin ma ta ce mata tashi zaune ɗin. Kina ji na? Ta faɗa a nutse. Ɗakanta kawai ta jiki a matuƙar sanyaye. Inna ta saka hannunta ta kamo na ɗin a cikin nata a natse ta soma faɗin. Yau ta riga mana bayanin duk abin da ya faru. Daga nan ta sanar da ita duk wani abu da ya kamata ta sani wanda Tarik ɗin ya faɗa musu. A hankali ta shiga zama hannunta daga cikin na Inna Wuro, abin da bata taɓa yi ba kenan. Yakob cikin ido take kallon Inna Wuron. Da gaske abin da Tarik ɗin ya faɗa gaskiya ne? Da gaske Amir ɗin bai mutu ba? Da gaske Yohana amfani da ita don cimma wata manufa tasa? Kawai sai ta fashe da kuka irin kukan nan mai cin rai. Janta jikinta Inna Wuro ta ta rungume. Sai ta ci gaba da rerawa zuciya tana mata wani irin zafi. To idan kuma da gaske ke faɗa ba fa ya zo ya ƙirƙiri hakan ne shi ma na ya cimma tashi manufar. Tana hakan ya sanya ta rintsa idanuwanta tana bari hawayen da suka taru suna ci gaba da zubowa a kuncinta. Sun kwashe wajen rabin awa zaune a hakan kafin Danin ta tashi zaune zuwa lokacin ta gama kuka. Sai dai ƙwaƙwalwarta ta kasa samun sukunin daina tunani. Ashe Tarik da sauri da ta riƙo hannun Inna Wuro, abin da ya dakatar da ita kenan daga faɗin abin da so ma faɗa. Ina da abin da ya faɗa na ji kuma ya wuce. Yanzu babu wani abu a tsakaninmu da shi. Na yafe masa, shi ma ya fahimci abin da nake so na sanar da shi, wanda a lokacin da nake buƙata hakan ya gaza saurara ta. Dan Allah kake min maganarsa. Kalanta kawai Inna Wuro ke yi cike da mamakin abubuwan da suke fitowa daga bakin Danin ɗin. Ba tun a yanzu ba ta fahimci har a cikin zance ma Danin ɗin ta sauya. Magana take kamar wata mai shekaru da yawa a kanta. Ta girgiza kai tana sauke ajiyar zuciya a sanye ta ce, ya isa haka, je ki kwanta ki sake hutawa. Babu ɓata lokaci da ta ƙarasa kan gado ta sake kwanciya ta ja bargo ta lulluɓe jikinta da shi da sauri ta rintsa idanta. Dalilin da take so ta ba ƙwaƙwalwarta damar tunani amma ta fi so a rufe babin Tarik. Dalilin ne ya kai ta gidansu kuma abu ya biyo ta kansa har alaƙa ta shiga tsakaninsu. Yanzu ko babu wannan alaƙar komai kuma ya warware. Saboda haka mantawa da babinsa shine abin da ya dace. Miƙewa Inna Wuro ta yi ta kafe Danin da ke cikin bargo da idanunta. Wajen mintuna 2 sai kuma ta fice daga cikin ɗakin. Ƙasa ƙasa yake magana kamar mai raɗa. Ban ga Danin ba fa. Ya faɗa yana ɗan sata kallon ƙofar ɗakin su. A je zuciya Amima ta sauke kafin ta ce ita ma ƙasa ƙasa. Tana ɗaki ba ta jin daɗi ne shi yasa bata fito ba. Ɓata rai ya Mubarak kafin ya ce, amma shine baki faɗa min ba, ko dai baki son soyayya ta yi nasara ne?
Dariya ta sai kuma ta maze don kar ta janyo hankalin Inna Wuro. Bayan wajen sakan 30 ta ce, "A bayan Mubarak, amma zan san yadda za a yi. Mi magana an jima." Haka ya faɗa ba tare da ya kalli inda take ba, sai ka ɗauka ma ba da ita yake ba idan ka kalli inda yake kalla. A ɓangaren Tarik sosai abubuwa suka jagule masa. Ta ɓangare ɗaya ya kasa gane dalilin da ya sa ya damu da son tattaunawa da Danin da kansa. Da ya san mahaifiyarta za ta yi mata bayani. Amma ya fi so da kansa ya bata haƙuri akan rashin sauraron ta da yi. Yana so ya bata haƙuri tare da fatan ta haƙura ɗin. A so samun shi ne zai so su shimfiɗa sabuwar rayuwar aure, su manta da wancan babin, balantana su dinga tuna abin da ya faru. Sosai ya kasa sukuni, abin da ya fi tsaya masa a rai irin fushin da ya hanga cikin ƙwayar idanuwan yarinyar. Anya kuwa za ta yafe masa? Za ta yi masa uzuri irin uzurin da a lokacin da take buƙata ya kasa mata? Ya rantsa idanunsa yana jin yadda bugun zuciyarsa ke karuwa. Bai taɓa tunanin hakan za ta faru ba a tsakaninsa da yarinyar. Hakan dai a daddafe ya ci gaba da shirye-shiryen fitar Amir zuwa ƙasar waje. A lokaci guda ita ma Inna Wuro ana yin nata shirye-shiryen. Dan sun daɗe da yin magana da baba akan tafiyar ta ƙasar waje da za su yi tare da Amir. Domin so yake ko da wasu tafi tare ba ya zama cewa bai daɗe tafiya ba Inna ta bi shi. Idan kuma ya tafi yadda suke so su tafi tare ya fi. A ɓangaren Inna Wuro kuwa, tunda abin nan ya faru kwana take ba tare da ta rintsa ba. Kullum cikin sallah take da addu'o'i, har kuma zuwa lokacin hankalinta ya kasa kwanciya. Ya ki tsayawa waje ɗaya. Shi yasa ko addu'a za ta yi sai dai ta roƙi idan Amir ɗin yana raye Allah ya ƙara masa lafiya. Idan ko ya daɗe da mutuwa Allah ya gafarta masa. Kwata-kwata zuciyarta ba ta da sukuni, dan har zuwa lokacin ba ta gan shi da idonta ba. Shi kuma Tarik baya so ta gan shi ainihin da ya gan shi a farkon ganin da suka yi. Dan ya san dole ne ta shiga tashin hankali. Sau da dama sai baba ya farka ya ce ta haƙura haka nan ta kwanta, sannan take haƙura ɗin ta kwanta, ba don za ta iya rintsawar ba. Idan da ta tana addu'a akan lafiyar Amir, ita har mamaki take bata. Amir ɗin da ya mutu a gabanta, ta za a ce ma har bai mutu ba? Ita dai har tana nan akan bakarta na cewar wani abu yake so ya cimma shi sa ƙirƙiri wannan ɗin ma. Ya kafar taka? Mama ta faɗa a nutse tana kallon sa, sai da ya ɗaga kai ya kalli kafar tasa sannan ya ce, "Na haɗe da warkewa fa mama, kawai dai lafiyar ta aka sake dubawa." To Allah ya ƙara sauƙi. Amin ya rabbi. Ta riga magana yarinyar nan. Da Hajiya ke zaune ta yi magana a lokaci guda, sai dai ɗan limshe idanuwansa sannan ya ce, "Da daji." Ya ɗan ja ƙarshen sunan, jin hakan ya sanya ta fahimta ko me yake nufi. Ta yi kai sannan ta ce, "Anya kuwa ba ni zan je da kaina na ba yarinyar na haƙuri ba? Zan je na sami iyayenta mu yi magana da su a ba mu abanmu." Magana ta ta ƙarshe shi ya sanya shi ɗan murmushi da ya ƙawata kyakkyawar fuskarsa, sai dai har lokacin bai ce komai ba. Ya zama mama ta kafin ta ce, "Ya kamata ka tunkari abin nan tun yanzu Tarik, kai fa namiji ne, namiji ma mai da kakkiyar zuciya, kada ka ce min har ka sare da lamarin. To idan dai har kana son yarinyar nan kana kuma so ku cigaba da zaman aure tare, to ya zama dole ka zama jarumi a daidai wannan lokacin. Sanar da ni, kar ka ɓoye min, kana son ta?" Da sauri ya ɗaga idanuwansa ya sauke su akan fuskar mama, dan bai taɓa tunanin wannan tambayar ta fito daga bakinta ba. So, ya ambata akan leɓensa da ko kaɗan ba su motsa yadda mutum zai iya fahimta ba. Sai ka ce jira yake wani ya bashi amsa, ya limshe idonsa a natse kafin ya ida rufe sarraf. Shi kanshi a yanzu ba zai ce ga abin da yake ji game da yarinyar ba. Bai sani ba ko yana da amsar tambayar mama. Idan ma yana da ita, takamaiman bai san abin da zai faɗa ba. Abu ɗaya ya sani, da wani tunaninsa a yanzu bai wuce yadda zai samu mafitar da Danin za ta saurare shi ba. Duk wani tunaninsa tana ciki. Motsi kaɗan sai ya tuna yana neman mafita a kanta. Daga ƙarshe kuma haka kawai sai ya dinga jin yana son ganin fuskarta, ko da ko a hasashe ne ba a zahiri ba.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.